Matashin da jami'an rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa suka kama mai suna Husaini Abubakar, mai kimanin shekaru 30 a duniya, mazaunin garin Ɗan Noma da ke yankin ƙaramar hukumar Gumel ta jihar Jigawa, bisa zarginsa da hallaka mahaifiyarsa mai suna Ɗahara Ma'azu, mai kimanin shekaru 75 a duniya. Rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ta bayyana cewa ana zargin Husaini Abubakar ya yi amfani da wani bulan ƙasa wajen buga mahaifiyar tasa a kanta, wanda hakan ne sanadiyar ta samu muggan raunuka a sassan jikin nata. Sai dai bayan faruwar hakan ne aka garzaya da Ɗahara Ma'azu zuwa babban asibitin ƙaramar hukumar ta Gumel domin samun kulawar jami'an kiwon lafiya sakamakon muggan raunukan da ta samu bayan da ɗan nata ya buga mata bulan ƙasa a jikin nata, wanda kuma daga bisani likitoci suka tabbatar da rasuwarta biyo bayan zubar da jini da Ɗahara Ma'azu ta yi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, Safartan Dashi Lawan Adam, ya tabbatar da cewa tuni kwamishinan 'yan sandan jihar CPAT Abdullahi ya ba da umarnin da matashin zuwa hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar domin ci gaba da faɗa bincike a kansa. Sufurtan Lawan Adam ya tabbatar da cewa rundunar 'yan sandan za ta kamo duk wanda ake zargi yana da hannu wajen yin wannan ɗanyen aikin na kisan kai.
Bacin mun samu wannan labari mara daɗi, tuni jami'anmu suka je wannan waje inda aka ɗauki ta wannan dattijuwa aka kai ta babban asibiti na garin Gumel domin a duba ta. Ta kwana a asibitin har zuwa ranar Litinin, sannan kuma a wannan rana ta Litinin ta ce gagarin kunan biyo bayan dukan da aka yi mata da kuma irin jinin da ta zubar, wanda likitoci suka tabbatar da cewa ta rasu, ta riga mu gidan gaskiya. A lokacin daman da abin ya faru, mun yi nasarar kama shi wannan ɗanata, wanda kuma aka ajiye shi a ofishin 'yan sanda da ke Gumel. Tuni kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a dawo da binciken zuwa sashen bincike na manyan laifuka da ke Dutse domin a ga an faɗaɗa binciken.
Daga bisani rundunar 'yan sandan jihar ta ce da zarar ta kammala bincike akan wanda ake zargin, za ta gurfanar da shi a gaban kotu domin girbe abin da ya shuka. Ibrahim Aminu Rimin Kebe.